الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين، سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To na ɗauko bayanai haka tiriyan-tiriyan a taƙaice na abubuwan da suka faru wadda za su nuna maka abin da ya janyo har aka kai ga wannan abin da aka aikata na ranar Ashura. To a jiya na ɗan tabo bayani akan cewa an kashe Imam Hassan, kuma an yi masu ranar Faras kamar yadda aka yi masu ranar Jamal. An hana bizne Imam Hassan kusa da kabarin kakansa. Ita wanda ta ba Imam Hassan guba ta koma an ba ta wa'yansu kwabbai, amma dai ba a yadda ta auri Yazidu ba, sai ya sa ma har ta zama Masar a Larabci. Akan ce karkai na 'yar kabila kaza a muci kabilansu, wato ana nufin wadda ainihin ta biya musu mugunyan buƙatar su, su kuma suka ƙi biyan mata nata. Kuma yanzu buƙatar Muawiya ta cika, burinsa ya cika na cewa yanzu ba Hassan ne zai ragama al'amari zai koma gare shi ba, shi yanzu sai ya naɗa ɗansa. Na baku bayanin wannan yadda ainihin ya zo da ƙarfin tsiya ya karɓin baya a bakin takobi, ko ka karɓa ko a fille wuyanka. Amma sai na mutum shida da ya san cewa ba za su, sai dai a fille musu wuya ɗin, kuma yana ganin fille musu wuya zai masa tsada, saboda haka sai ya hila inda ya fita gari, sannan ya ce su zo a yi ban kwana, ya yi rumfa ana ganin su can nesa, shama wani hango su daga nesa, kuma ya ɗauko abayoyi ya sassaka musu, sannan suka yi ban kwana yana ta fara'a da shi da ɗansa Yazidu, aka hango suna ta dariya ana suna to madalla. Sai kuma wani lokaci sannan ya koma aka yi tafiya mai nisa, ya ce to jama'a kun dai ga yadda ainihin kowa da kowa ya mubaya, har da waɗannan mutane shida wanda daga baya suka zo suka yi mubaya su. Saboda ya kai sha ma sun tafi akan cewa duk an yi ma Yazidu ma dan Muawiya mubaya. Ana nan Allah ya halaka Muawiya. Bayan halakan Muawiya, ɗansa Yazidu ya ɗare kujerar mulki. Sannan yanzu aka aika da labaruka garuruwa, da yake wannan lokaci nasu ba wannan lokaci namu ne da yanzu za a ji labarin rasuwa ba a ko'ina, sai dai in matafi ya tako ya zo ya kawo labari. Saboda haka labari biyu ke zuwa kowane gari. Mu'awiya ya halaka, ɗansa Yazid ya hau halifcin musulmi. Kila da yanzu ne sai a ba da labarin halakan tukuna kafin a yi bikin naɗi, To yanzu ko labari zai zo daga wancan ko lokaci labarin zai zo gaba ɗaya. To yayin da labari ya iso Madina, saƙo ne ma ba labari ba, cewa lallai Walid wanda yake shine gwamnan Madina a mulkin Banu Umayya na zamanin Muawiya, ba Umayye ne, shine gwamna, kuma aka aiko masa da takarda cewa gashi Muawiya ya halaka kuma Yazid ya hau halifci, kuma yanzu ga sako cewa ka karɓi mubaya'an dukkanin manyan mutanen Madina. Dama an ce kafin Muawiya ya halaka ya yi wa ɗansa wasiya, ya yi masa wa'yansu wasiyoyi wanda ya gaya masa ya ji da kunninsa, ko kuma wasiyan da ya yi ya rubuta wanda ba a nuna masa ba sai lokacin da amfaninsa ya zo. Cikin wasiyan da ya masa yake ce masa waɗannan mutane shida ba na ji maka tsoron komai, don na danne maka komai, yanzu za ka yi mulkin ka lafiya lau, ba wanda ban danne maka ba illa waɗannan mutane shida wanda ya ce sun yi mubaya'a da hila ya san musiba. Ya ce su waɗannan nake ji maka tsoro kawai, amma ga yadda za ka yi, kaga wane ka bi shi a hankali zai kasance tare da kai, kaga wane kuwa in ka sami iko a kansa ba wani wata wata fille masa wuya kawai, wani kuma kai masa kaza, wani kai masa kaza. Hakan nan da ya gaggaya mu dangane da wa'annan. Wanda ya ce zai bi shi, in ya bi shi a hankali shine Ibn Umar. Ibn Umar in ka bi shi a hankali sannu zai bi ka, kuma haka ya faru. Kuma ya ce shi ko Ibn Zubair in ka sami iko a kansa ka fille masa wuya kawai, kar ka saurara mashi. Shi ko Hussein to kai hankali da shi, kashe shi ba zai ba ƙaramin bala'i zai zama maka ba, saboda in har ka sami iko a kan shi kar ka kashe shi. Yana faɗin haka nan ba don yana son Husaini ba ne, yana jin tsoron mulkinsu ne, masifan da zai biyo mulkinsu in suka aikata wannan ta'asa. Amma ya san Husaini ba zai taɓa mubaya ba. Saboda haka da aka aika ma Walid da wannan takarda sai ya ga cewa to lalle wannan shi kan masiba aka aiko mashi da shi, karɓan mubaya'an Husaini ba zai yi ba. Ya ce ina ma dai a ce wannan bala'in wani ne ke zaune a wannan kujeran ba shi ba. Ya burin a ce ba shi ne gwamnan Madina ba a wannan lokaci, kuma yana fata Allah ya kawo masa mafita ya zama ba shi ne za a ɗora ma wannan mugunyan aiki na kashe Imam Hussein. A lokacin a tare da shi akwai Marwan, wanda shi ya fi gallazawa, shi ma ba umayye ne, shi ne ma ya walici al'amari bayan Yazidu. Cikin dare ya aika Imam Hussein ya zo. Imam ya ji gashi gwamna na kira, ce to lalle ba zan iya aminta ma wannan mutum ba, da musamman yadda ya kira ni a cikin wannan dare. Saboda haka sai Imam ya shida da waɗansu mutanen magoya bayansa da mutanen gidansa, ya ce su biyo shi cikin duhun dare ɗin, su kasance cikin shiri da takubansu, in sun ji ya ba da siginar su kutsa cikin fada ɗin, dun bai san wani me yake nufi ba. Saboda haka ko da yake ya shiga suna ganin shi kaɗai ya shiga, amma akwai magoya bayansa a waje.
Ko Marwan abin da ya ce ma Walid, ba za a iya taɓa samun wannan mutum cikin sauƙi kamar haka ba. Kaga zai zo shi yadda ya zo shi ɗaya kuma cikin tsakan dare. Saboda ka karka ya sake, lalle ya bada hannun mu baya, don in kai sake yanzu gari ba za ka taɓa samun shi a lokacin za ka iya samun shi kamar haka ba. To ya ce to in bai ka san yadda Hussein yake, in bai mu baya an ba fa ya zan yi da shi? Ya ce ka sare mishi wuya ba. Ya ce Allah kiyashe ne ya zama hannuna ne da hannuna zan shekar da jinin dan manzo Allah. Wannan masifan Allah kiyashe, Allah sa ba ni ne zan yi ba, dukan wannan ba zan wannan. Da ya zo suka gaya mashi labarin halakan Muawiya, ya irtirja'i na siyasa, sannan kuma suka ba shi mugunyan labari, mummunan labari cewa to kuma Yazidu ya hau mukami, ya sake irtirja'i wannan na sosai. Ce to Allah ya sauke a ce an jarrace wannan al'umma da ra'i kamar Yazid, Allah ya sauke. Sannan kuma suka kawo magana ta uku, to yanzu ka kawo hannun mu baya. Yace da su to ai mu ne ahlul baitin nubuwa wa mukhtalafil mala'ika wa ma'adinil ilm, mu ne iyalan gidan wahayi, wurin da mala'iki kuke shige da fice. Taskan ilimin annabi kamata zai ma kamar wannan mubaya'a wanda yake mashayin giya ne fasiki. Marwa ne ce mallumi na gaya maka, me na gaya maka? Ya ce to me ya rage? Sare mishi wuya, sare mishi wuya kawai, a sare mishi wuya kawai, ba wani ka tunda da dogare za a yi ishara ne kawai. Shi kuma wali da yake sai ce to ka sani wannan al'amari fa mu riko aka ba mu, kuma umarni aka ba mu, la mahalata dole mu karɓi mu bayan ka, saboda ka labudda za mu karɓa. Sai ce masa to yanzu in na baku mubaya'a, na mubaya'a ta a nan cikin duhun dare da kai ne kawai shaida, sai dan uwanka akan nayi mubaya'a, jama'a ba zan sai da nayi ba. Saboda haka ku bari sai gari ya waye, ido na ganin ido, a tara jama'a karar in miƙa mubaya, kowa ya sanna ba da mubaya. Sai wani da shi haka ko ya yi shi Marwa ne daga ba sai ba sai shi kenan. Sai ce to shi kenan ya Abu Abdullah, shi kenan insha Allah, sai Allah ya waye gari ka zo kai a gari idon mutane. To sai ya fita. Sai shi Marwan yana ce masa kai saki, ba za ka same shi a irin yadda ka same shi yau, ya riga ya kuɓuce maka, ka riga ka san mutumin nan ba mu baya zai ka bar shi da kawai yanzu in bai yi ba a tare mashi waya ka huta, amma kuma gashi ka yi saki, kai ka san ba zai mu baya. Da gari ya waye, dama sun san abin da suke zama ne, ba batun Imam Hussein ya je masu wani waya, ya kama ku ba su gan shi ba. Tun lokacin ya fara shi na barin garin Madina, a lokacin kamar ƙarshen Rajab ne, watan Rajab, da shi da iyalinsa. Su Akwai labarin su sauran waɗannan mutane da muke faɗi. Shi Ibn Zubair tuni da jin abin da ya faru ya sulale ya gudu cikin dare, saboda haka ko suka bi shi ba su same shi ba, ya riga ya nisa. Shi kuma Ibn Umar a lokacin sai ya ce to su ba shi ɗan rata, ya zama yanzu a ƙyale shi, ba ruwan shi da siyasa, ba zai sa baki a sha'anin mulki ba, zai kuma ƙaurace magari ya koma wani wuri ya riƙa ibada. Ya fara a matsayin ɗan zuhudu. To amma daga baya, kamar yadda nace, lalle kam an zo an tafi tare, ya zama Muhammad an naɗa shi babban malami da ba a ce ainihin a saurara mashi, duk abin da ya faɗa shi ne addini. To Imam Hussein ko ƙararrai shi shirin shi ba su lalewa yi ba, da garjin rana ana gani ya fita tare da iyalinsa. Ce dan uwansa Ibn Hanafiya ya zo ya same shi yana ce masa, to yaya dan uwa, wannan al'amari fa ba za a iya minta ma wannan mutumin ba, wannan sharrinsa ba za ka iya minta da wannan sharrin wannan mutumin. Ni na ganin da ma ka je wata ƙasa wadda ainihin mulki ba shi ƙarƙashin mulkinsu, don kowa komai daular su ba ta shiga ko ina da ko ina ba, ko kai wajen Yaman inda ikonsu bai kai ba, ko kai gabas inda ikonsu bai je ba, amma kar ka kama hanya inda mulkinsu yake. Ya ce to yan abin da Allah ya kaddara kuma dai ba makawa zai auku. To sai ce ina ganin to yana dai ta ƙoƙarin ya ji hankalinsa akan kare ko kada ya fita ko kuma dai ga inda za shi, yana ce masa ai ba makawa dai kawai zai tafi. Sai ce masa to ka san wannan al'amari ba za a aminta ba, mutanen nan fa suna neman ranka ne. Yace to ai shikenan wannan yace ai wannan wani al'amari ne zartacce. To daidai tsaranta masa da magana shine sai ya ce masa to lalle yayi mafarki da manzon Allah, ya zo ya ce masa a mafarki cewa Allah ya ga daman ya ganka ƙasashe, sha Allah an yaraka qatila. To sai Ibnu Hanafiya ya irsi ja'i ya kuka, ya ce to in Allah haka nan ya kaddara kun ba maka za a kashe ka, to wa'annan mata da yara ƙanana kun fa me zai sa a tafi da su? Sai ce ai manzo Allah kuma ya ce sha Allah an yarahum sabaya, Allah ya ga daman kuma ya gansu kamamu, an kakkama su, an maishe su bayi ribatattu, mukan ce da Hausa sabaya. Sabi shine ribata, wato a kame mutum a bautar. Sai ya sake kuka, yace to ba makawa shikenan. Suka yi ban kwana da Ibn Hanafiya har ya yi wasiyansa ya danka ma Ibn Hanafiya. Wannan wasiya ta sa wadda take cike da hikimomi na manufar fitansa, tana da tsawo, ni kuma a guje nake magana, saboda haka ba tarihi nake muku ba, a gurguje nake bin ciki. Ya bayan ya nuna cewa Hussein dan Ali dan Abi Talib ya imani da Allah, ya imani da manzonsa, bayan yabon Allah da salati ga annabi, sannan kuma ya ce yana nufin kawo sauyi ga al'umma don a koma akan addinin kakansa Muhammadu manzon Allah, wanda yake shine wannan babban hadafin Juyin Imam Hussein a koma ga addinin manzo Allah shine manufa. Ya ce har kuma ya ce Hussein zai fita ne ba asharan ba, ba bataran ba, kuma domin ɗalibin mulk ba. Zan fita ne ba domin da girman kai da jin ni da tinkawo ko jin ni wane ne ba, a'a, ba kuma zan fita ne da nufin neman mulki ba. Ina son addinin kakana ne ya zama shi ne ya dawo ya kafu kamar yadda yake lokacin. Wannan yana da muhimmanci cewa ba asharan ba, ba bataran ba, ba talabul mulk ba. Ka san yanzu duk lokacin da ka ga wasu mutane kamar yadda akan kafa jam'iyyu na siyasa a ce ana neman, sai ka ce musu me manufanku, shi sai su ce maka mu manufanmu shine mu kafa mulki, mu kafa gwamnati. Manufofin jam'iyyoyi kenan, a kafa gwamnati kawai illa ya. Kuma za ka ga shi wannan yana ɗan hura hanci, yana jin shi wane ne shi ne. A ce to amma yanzu a kafa gwamnati, me yana kuna kafa wata gwamnati? Eh to wannan gwamnatin ainihin ba su ya kamata a ce suna gwamnati, saboda mu ne ainihin manya tun da mace. To ba asharar kenan da bazara da takabbura da ɗalabul mulk. To Allah zaka tambaye shi, to me za ku tabbatar in kun kafa mulki din, me za ku yi? Menene ideology ɗinku? Menene policy ɗinku? Meye goal ɗinku? In a Najeriya da muke yanzu ne zaka ga ba wata jam'iyyar siyasa da take da ideology ko policy ko goal, san babu, illa iyaka kawai shi zai hau mukami shikenan. Za ka ce to kai in ka samu mukamin ka yi mene? Ba zai gaya maka ba, amma tunaninsa zai yi abin da sauran waɗanda suka saura ma suka yi, ya ji daɗi, ya azurta kansa da iyalan gidansa, ya more, ya saci dukiya, ya gine-gine yadda ransa ya ga dama, ya hau abin da ya ga dama, ya ci abin da ya ga dama, ya sa abin da ya ga dama, ya kuma tunƙaho ya bar gado a gidansa, a ce gidansa su masu yi mulki, shikenan ya wuce haka ne. Sai dai ba wani wanda zai zo ya ce muku to su ne jam'iyyarsu gashi nan sun kafa, manufansu shine su kafa gwamnati don su azurta kansu. Gaji mutum yana bayani ya ce to yanzu kun gani dai ga nan zikau dan gidan dai gashi nan gwara ɗaya tsaro ce, amma kun zaɓe ni a ba gidaje sai dai kuma abin da ya yiwu, hamshakan gidaje zan saci kuɗin ku in gina. Yanzu kun ga dai ɗan abu ce fa ne haka nan nake gangantawa, amma abubuwan da zan ci to kullum sai an yanka min akuya. Ko ya faɗi wani abu mai kama da kan suna faɗin haka nan, ce kuma zai ɗibi kuɗi kaza ya kaza ya kaza don ƙashin kansa ya bar ma gidansu gado. To meye manufan mu kafa mulkin Banu Umayya? Eh to wannan abin da muke faɗi kawai su ne su yi mulki, su taka, su murje wanda ba su ƙauna, kada wani ya tada musu kasu ne ƴaƴan Umayya. Waye Umayya? A jahiliya can aka yi shi, mai bautan gumaka. Ya haifi Harb mai bautan gumaka, ya haifi Abu Sufyan mai bautan gumaka, wanda har ya mutu yana addinin kakanninsa ne, sai dai ya shiga musulunci ba. Eman musulmi ne shi, sai dai shi bai bar addinin kakanninsa ba, yana gwame don an je yaƙin wani ya je da kibiyonsa, ya sa ya kaɗa buhu ya fito da shi ya ce latan ta yi hazimatu ba, ya duba. In halal ba aljihun ma ba za a rasa ɗan guntun gunki ba, amma musulmi ne. An ce manzo Allah ya ce mace karanta qul ya ayyuhal kafiru, mushin sai ya riƙa karanta qul ya ayyuhal kafiru, yana fata imani ya shige shi, saboda ana son masa shiriya ne.
In muna magana ba muna cin mutum kafiri ba ne, muna barin shi wannan hukunci na Allah ne. In mutum ya musulunta sunansa musulmi, illa iyaka. Amma shi Abu Sufyan zantukansa ya nuna shi dai addinin nan da ya shiga ne kawai. Kamar lokacin da Usman ya zama halifa, ya ce to ko Banu Umayya mulki gashi ya zo hannun, kar ku yi sake fice hannu. Na rantse da duk abin da Abu Sufyan yake rantsewa da shi ba wuta ba aljanna. Wannan ruwaya ne sananne a littattafan Ahlus Sunna. Sai Usman ya ce a fita da shi. Bai ce ya rantse da Allah ba, ya ce ya rantse da duk abin da Abu Sufyan yake rantsewa da shi. Mumini yana rantsuwa da wane ne? Shi ko ya ce da abin da yake rantsewa da shi. Yana ganin cewa abin zai mishi girma a wurin ya ce ya rantsa da Lata da Uzza, sai abin zai girma. Ko ya rantse da Hubal kamar yadda a ranar Uhud ya riƙa cewa a il Hubal, a il Hubal, da matarsa wanda ta yi tsakiya da kunnuwa da hancinan sahabban annabi, ta gutsutsura ta sassoka a zare, ta sa a wuya, ta ɗaura a hannu, ta ɗaura a ƙafa, ta yi rawa. Akan buga mata ganga ta yi rawa. Ta ce jazaina ku biyawmil Badr, mun saka muku da ranar Badar. Ita ce wanda ta sa aka tsaga ƙirjin Hamza, bayan ita ta sa aka kashe shi, ta fito da hantansa ta gatsa. To ita ce ta haifi Muawiya, ta ce uwar Muawiya. To Muawiya, Abu Sufyan ya haifi Muawiya, Muawiya ya haifi Yazid, Yazid kuma uwarsa Kirista ce, kuma a dangin nono ya girma. Shi bai san komai da ya shafi addinin musulunci, a dangin nono ya girma, Kiristoci. Fadansa har cross ma ake manna, kuma mashawartansa akwai wani sujun da cross ɗinsa, katonsa, kandaminsa a fada, shine mai babban mai ba da shawara. Abinda sujun ya faɗi to nan ai nan aka yi tsayawa. Shi kuma kirista ne, ba wani kace na ce da kayan kiristanci da kuma sakandaminsa gabjeji a kirjinsa ya rataya. To shi ne sarkin musulmi, har wasu suna sa ma 'ya'yansu sunansa. Ko ba su karanta tarihi ba ne, wallahu alam. Don shi wannan tarihin ba tarihin shi'a ba ne, shi haka tarihi yake. Ba wani al'umman nan da ya ɗauki Yazid a bakin wani abu, ba abin da ya jingina shi da addini. Ko shi ma masu cewa duk wanda ya ga annabi shi kaza kaza, su shi bai ga annabin ba. Kuma idan ganin annabi, wanda ya ga annabi shine ya yi imani da shi shine sahabi, to mai in kuma sahabi ya fi kowa, me zai sa a ɗauko wani wanda yake ba sahabi ba a ɗora akan sahabbai? Zamanin ba sahabban annabi ne? Ga sunan birjik har da dattawa wanda zaransu, wanda suka fahimci annabi, suka kasance tare da shi, suka ji daga gare shi, ya tarbiya, ya tarbiyyace su, ya tura su ya koki, ko ya ba su riƙon amana daban-daban, suna nan da ransu. To me zai sa ya zama wannan shine shugaba? Kuma wa ya naɗa shi? Ubansa. Ubansa, duk wanda yake ganin Muawiya sahabi ne kuma yana da daraja a wurinsa, to ya sani cewa Yazid ya fi Muawiya daraja, domin Muawiyan ya nuna hakan. Don ba wai ya yi mai shi wali ahad ba ne, a'a, ya sauka ne ya naɗa shi ba. Kaga ga ka kai kafi ne, gashi wannan da ke. Ya kafa hujja da cewa baya son ya bar al'ummar Muhammadu garke ba makiyayi, ya zaɓa mata makiyayi. Sannan sanannen abu ne Shi Yazidu yakan sha giyansa tatil, yana sha a fada sosai da kofin giyansa ya sha, kuma ya baganiyansa, kuma yana wasa da kare da biri, yana da birori da karnuka abokanan wasan su ne. Kuma har a fada za a sa ma kare alkyabba a zo da shi a yi ta wasa. To wannan shine kaga shi mulki, falsafan mulkin Banu Umayya shine na kafa daula a duniyance da shan shagali da ɗaukaka kansu a birbishin mutane da tunƙawo. Yawa. To sai ga Imam Hussein ya cewa zai fita ne la asharan wala batara wala talaban lil mulk, amma domin ya raya addinin kakansa. Yace wallahi babu wani amir, wato shugaba sarki, sai mai aiki da littafi. Kaga yana mun wane ne ake ce ma amir? Wanda ke hukunci da littafi. Babu shugaba sai mai hukunci da littafin Allah. Ya danka wannan Imam Hussein ya rubuta wannan wasiya ta ce a rubuce, danka a hannun Ibn Hanafiya dan uwansa, sannan ya fita. Shi Ibn Hanafiya haka nan ya shahara da wannan sunan, an ce Hanafiya din sunan mahaifiyarsa ne, sai ana ce masa haka nan. Amma shi ma ɗan Imam Ali ne. Dun bayan rasuwan Sayyida Fatima, Imam Ali ya yi aure, ya auri mata daban-daban. Da gaskiya akwai Ummul Banin wanda ta haifa masa 'ya'ya huɗu maza, babban su Abul Fadl Abbas, wanda tare da duk su hudun ne Imam Hussein ya fita. Ita Ummul Banin an barta a Madina. Kuma tabbatan wannan abu sanannen abu ne, mala'ika Jibril tun zamanin manzo Allah ya zo ma manzo Allah da ƙasan Karbala, ya ɗauko ƙasan Karbala ya nuna masa, ya ce nan ƙasan Karbala ne inda za a sheƙar da jinin ɗanka Hussein. Ya ce ran da duk wannan ƙasa ta zama jini, to an kashe Imam Hussein, an sheƙar da jinin Hussein a Karbala. Saboda haka wannan ƙasa manzo Allah ya bar ma Ummu Salama wadda ta sa shi a wani kwalba. Don haka da yayin da Imam Hussein zai fita ta yi kuka, ta ɗauko kwalban, shi ya ɗauko kwalban ya danƙa hannunta, shi Imam Hussein don yana hannunsa, ya ta nuna mashi wannan kwalban ya miƙa mata, shi kenan halas. Yanzu wanda ran da ta duba kwalban nan ta gan shi ja ya zama jini, to ta san cewa an kashe Imam Hussein. Kuma haka abin ya faru, don ran da aka kashe shi ta duba kwalban ya zama ja. Saboda ko wani abu ne muƙaddari da Imam Hussein ya san lazim ya kasance, amma lalle da yake Allah ta'ala shi matsayin abin da zai faru ne, ba kuma kawai abin da zai faru zai faru. Don haka in masu kai kan kasance za a kashe su, amma kuma shikenan halas akan manufansu za su zarce har su gamu da Allah. Domin kauce ma wannan mutuwan kaman kauce ma manufan da suke a kai ne. Na menene ya fito ta yi wani wanda ya san wanda ya iya logic ya ce to ba ya fito tabbatar da addinin kakansa ba ne, to ina amfani a kashe shi kuma? To ai in an kashe shi akan tabbatar da addinin kakansa ne shikenan alhamdulillah. Amma in aka ba shi zaɓi a kanin ya sayar da addinin kakan nasa ya zo ya rayu fa, ya sayar da addinin kakan nasa ya rayu, ko kuwa shekar da jininsa a wajen ƙoƙarin tabbatar da shi, wanne zai zaɓa? Sai da a shekar da jininsa wajen ƙoƙarin tabbatar da shi. Kaga ya rasu akan manufa.
Ya mutu a manufa, yawa, kuma ya cimma manufa. Shi ya haƙaƙar da manufansa tunda akan abin da ya tsaya akai ya rasu. To da Imam Hussein ya fita sai Makka, ya je ya tafi Makka. A lokacin Ibn Zubair ya riga ya riga shi zuwa, don shi Ibn Zubair da jin wannan magana ya riga ya tafi Makka. Saboda haka shi lokacin da ya je, jama'a suna tattaruwa tare da shi Abdullah bin Zubair. Amma a lokacin Ibn Zubair ba ya ayyana kansa a matsayin shine halifa ba, amma mutane suna ganin, wasu masu goyon bayan suna ganin shine ya kamata ya zama halifa ba Yazid dan Muawiya. Saboda haka mutane suna tattaruwa wajensa. Yayin da Imam Hussein ya sauka Makka, aka ce ga Imam Hussein ya zo Makka, to shi sai ya zama kuma jama'a tsuhu sun koma wajen Imam Hussein, har da shi Ibn Zubair din shi ma sai ya zo majalisin Imam Hussein ya zauna. To amma daga baya sai ya zama ya karka dan janye jiki, in ya zo yau ba zai zo gobe, har kuma dai ma ya zama ba dai zuwa ba. Amma dai lokacin matukan Imam Hussein yana nan Makka, to an manta da Ibn Zubair kuma. Haka nan Imam Hussein ya zauna tsawon Sha'ban da Ramadan da ma Shawwal da Zulqa'ada da ma farkon Zulhijja. A lokacin ana jin labaruka can a Kufa, Nu'man bin Bashir shine gwamna a lokacin Muawiya. Kuma lokacin mutanen Kufa sun fara tunanin cewa to gaskiya ba ƙaramin masifa ba ce a ce Allah ya jarrabi al'umman nan da mai riko kamar Yazid. Saboda ka su kam lalle ba za su bi Yazid ba. Suka fara rubuta takardu zuwa Imam Hussein lokacin yana Makka cewa ya zo Kufa ne, domin wanda ke fadan sarauta Nu'man bin Bashir ne, kuma in har Imam Hussein iso za su tunkuɗa shi ya koma Sham. Suna kawa masa hujjar cewa ai Kufa birnin babanka ne, mu kuma za mu yi maka mubaya'a mu kori gwamnan Kufa ya riski Shamawa can, ya je ya koma can, kai ka zama kai ne majibicin al'amarinmu. Takardu suka ta zuwa ɗaya bayan ɗaya, wasu gungun mutane za su haɗu su rubuta, mutum 10, mutum 20, mutum 30, mutum 40, mutum 50, mutum 100, sai su rubuta takarda ɗaya. Sai a ce ga takarda, wata takarda ta zo, sai a buɗa, sai a ga mutum 40 suka haɗu suka rubuta, suka ce duk mu mun yi maka mubaya'a, ka zo gare mu. Sai a duba wata takarda, sai a ga mutum 10 ne, wata takarda mutum ɗaya shi ya rubuto shi kaɗai, wani kuma sai a ga buɗe a ga mutum wajen 100 su suka haɗu suka rubuta. Har takardu suka yi yawan gaske, suna da yawan gaske a ran da aka rubuto, wanda ya nuna masu adadin masu mubaya'a ɗin nan fa sun kama hanyar dubbai. Da yayin da wasiƙu suka yawaita, sai ya aika ɗan uwansa Muslim bin Aqil cewa to da wasiƙa cewa ya je Kufa ga abin da ya ji wayannan abin da mutanen nan suke faɗi, kuma ya karɓi mubaya'a a madadinsa. In ya tabbatar al'amarin nan Ya ƙarfafa cewa lalle jama'a akan abin da suna kan abin da suka rubuto masa, to ya aiko masa da ishara cewa ga halin da ake ciki ya zo. Muslim bin Aqil ya kama hanya tafiya mawuyaciya wanda yi wanda har abokin tafiyansa ma har Allah ya masa rasu a hanya saboda kishin ruwa. Shi ma Ibn Muslim bin Aqil kamar zai halaka da saboda tsananin kishi, amma Allah ta'ala ya riskar da shi da wani muhalli wanda yake akwai ruwa da kuma wata kafila ta masu mahajjata, don a lokacin ana ta zuwa haji. Har ya rubuta wa Imam Hussein takarda ta hanyar masu zuwa haji din cewa sun bi wata hanya wanda yake sun kusa halaka, amma dai alhamdulillah ya samu yanzu tsakanin shi da Kufa ba nisa. To har ya isa Kufa, ya sami magowa bayan Imam Hussein, ya soka a gidan Hani bin Urwa. Jama'a masu suna ta shishigowa magoya bayan Imam Hussein a asirce, suna ta miƙa mubaya'ansu da hannuwansu. A lokacin akwai waɗansu attajirai na Kufa waɗanda suka san wannan abu na gudana, amma kuma shi sun ga shi gwamna bai yi komi ba. Ba gwamnan Banu Umayya bai ɗauki wani mataki ba akan wayanda ya san musulmi a kira yana garin, kuma ya san jama'a suna karɓar mubayansa, kuma ba yana garin yana makoye ba ne, yana sallah tare da mutane, masallaci ya cika makil kuma yi masu hudubobi. Saboda haka bayyanannen abu ne, abu ya fara ƙarfi, amma shi bai ɗauki mataki ba. To su ne na attajiran suka ce to wannan fa gaskiya abinda Nu'man yake fa zai zama haɗari gare mu. Gashi shi sarki ne ta ɓangaren Banu Umayya, gashi kuma magoya bayan Hussein suna ƙarfi a garin nan, bai ɗauki mataki a kansu. Idan abin a turo wani sabon sarki ne ya fara ɗaukan mataki, to abin zai shafi kowa da kowa. Za a ce mu mutanen Kufa ba mu biyayya ga sarki, ya zama an tattake mu, an murji, a kwakwace mana gonaki da gidaje da kantuna. Ka sa abinka da attajiri, yanzu sai a ƙwace mana ainihin gonakinmu da raƙumanmu da sauransu, duk a yanzu a talauta mu, alhali mu ba ruwanmu. To su ne suka gamu da Nu'man bin Bashir, suka ce masa ka san abin da ke gudana a garin nan, ka san Muslim bin Aqil yana nan a garin nan, kuma yana karɓar mubayan mutane, kuma mutane suna ta cincirundo suna masa mubaya, alhali kuma kai baka ɗauki mataki a kai ba. Yace to wani mataki zan ɗauka? Sun yaƙe ni ne? Ba zan yaƙe su. Magana suke yi, ba ni kuma ba zan yaƙi wanda bai yaƙe ni ba. Da sun yaƙe ni ne sun ɗauko takobi za su yaƙe ni, to ba zan ƙyale su. Amma matukan mutum ba ya zara makami ne a kaina ba, ni kuwa zan zara makami a kansa ba. Suka ce kai dai mai rauni ne kawai, kana dai da rauni a matsayin kai gwamna ne rarrauna. Ya ce to da in kashe bayan Allah gara in kasance cikin rauna. To anan ne aka sami wani Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda babansa yana cikin jama'an Imam Ali, Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma ya yaƙi jama'an Muawiya a ɓangaren Ali. To shine ya ɗauke rubuta takarda. Shi da wani dalili ba mu sani ba, shi ya rubuta takarda zuwa Yazid, ya ce in dai har kana Bukatan Kufa ƙarƙashin mulkin ka, to dole ka ɗauki mataki da sauri, in ba ka ba za ta kubuce maka. Domin Muslim bin Aqil yana nan a nan garin, ya sauka gidan Hani bin Urwa, jama'a suna ta cincirundo suna miƙa musu mubaya'a ya zuwa ga Hussein. Kuma Nu'man bin Bashir yana kallo bai ce komai ba. Saboda haka inda kana son kada Kufa ta kubuce maka, to lalle ka kawar da Nu'man ɗin nan, ka kawo wani ƙarfan sarki. Yazid ya ce wane ne ya rubuta wasiƙan nan? Aka ce masa Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Kaga babansa yana cikin maƙiyanmu, yau gashi ɗansa ya zo mana da zilla a ƙasƙance, ga ɗansa na nuna biya gare mu cikin ƙasƙanci a walaƙance. Kaga kuma shiga fada kenan, ba walaƙantacce sai wanda ya je fada. Kana da darajar karen da ka je fada sunan ka banza wofi. To ya kai kan sai fushi kuma wai ba maimakon wanda ya zo fada a girmama shi, kaga wanda ya zo kaga ana umarcin annabi ya girmama wanda suka zo gare shi. Kamar karatun mu na suratul an'am da manya suka zo suka ce a kori wayannan, aya ta sauka tana cewa sam mutanen da suke bauta ga Allah safiya da yammaci, wato ko da lokaci suna yi saboda Allah, kar ka kore su, su ne mutanenka. To shi ko fada in ka je dama to kai ne banza. Na wani malami ya je fada, wai sai zai gaida sarki, sai miƙa hannu. Haba, nan da nan dogare suka buge hannu, suka ce ƙaryanka ka gaisa da sarki, mara kunyan malami ɗan talakawa. Mara kunyan malami ɗan talakawa. To shi ne sai Yazid ya ce to ka gani ga ɗansa yanzu a ƙasƙanci yana biyayya gare mu. Ya ce to yanzu ya zai yi da Kufa ɗin kenan? Wa ya kamata an wa ya kamata? Sai Sujun ya ce masa, shi Sujun wannan Kirista mai sakandami, cross kenan, katon cross a wuyansa, ya ce ka tura masu wani sarki ne wanda ba shi da rahama, mugu maras tausayi. Ya ce wane ne wannan ko mara rahama ɗin? Sai suka ce masa Ubaidullah bin Ziyad. Alhali shi Ubaidullah bin Ziyad ɗin nan an fi kiran shi kamar da muka san cewa shi Abu Sufyan ba ƙaramin mazinaci ba ne, yana da 'ya'yan zina da yawa. Wannan sanannen abu ne, kada wani ya ce na zage shi. In kan ka sai in kawo maka littattafan sunna duk sun rubuta. A jahiliya mugun mazinaci ne, kuma yana da 'ya'yan zina da yawa. Kuma manzo Allah ya sa akwai 'ya'yan zina da yawa wanda aka yi na jahiliya, amma har ɗan zinan jahiliya ɗan zina ne a musulunci. Don haka a hajjin bankwana ya ce babu ɗa sai na shimfiɗa, ma'ana duk ɗan da ba a haife shi a aure ba ba ɗa ba ne. A jahiliya suna riskar da ɗan zina a matsayin ɗa. Idan mace ta yi zina ta sami ɗa, sai a ce waye mata ciki, sai a bashi ɗansa, kamar yadda yanzu jahiliya yanzu ke yi. Kaza yanzu jahiliya yanzu ma haka ake a tsakankanin arna, haka suke abin su, waye mata ciki sai a bashi ɗansa. To yanzu ma ya fara shigo wannan jahiliyan ya shigo cikin mutane suna yin abin su ba kunya ba tsoro. Yarinya ba ta da miji sai ta yi ciki, sai ta haihu, sai a ce waye mata, sai a ce ya zo ya biki, sai a bashi ɗansa. To manzo Allah ranar hajjul wada, hijjatul wada, ya ce ai a Arafa, ya ce daga yau duk jinin jahiliya na take shi da wannan kafa nawa. Wato don su suna masu bin fansan jini ne tsakanin gida da gida.
Saboda haka ya ce to duk wani jini na jahiliya an daina ɗaukan fansa kuma ya ƙare. Saboda haka ya ce yana ta sa kafana na take duk jinin jahiliya, ba sauran wani ya kashe wani da sunan cewa ya kashe babansa ko ya kashe dan gidansu. Yace kuma daga yau babu ɗa sai na shimfiɗa, ma'ana wanda aka haifa a aure. Ko da a jahiliya aka haifi shege, to shege ne a musulunci. Haka kuma ko da mutane sun musulunta, an fahimta ai, ana karɓan 'ya'yansu na aure ko da auren bai inganta ba a musulunci. In su a wurin su aure ne, alal misali a ce mutum ya auri 'yarsa ta cikinsa, ko ya auri ƙanwarsa, ko ma ya auri uwarsa. To in dai aure ne a wajen anna, to in suka shigo musulunci aka ce wace ce mata, ce ai zumunci muka haɗa, ai ƙanwata ce, omo ɗaya omo ɗaya sai ne na aure ta, don a sada zumunci. Sai a ce to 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 ƴaƴan ku na a ce ƴaƴan mu huɗu kenan. Sai a ce to daga yanzu tun da ka musulunta ta tashi a matarka, ba sakin da zai yi ba, dama ba mata bace a bisa a ƙa'idan shari'a, saboda haka automatikiyan ta tashi a matarsa. Amma ƴaƴa hudun nan fa ƴaƴansa ne, saboda mene? Su a wurin su aure ne. Ko ba lura ba? Saboda haka aure ko da kuma wanda kuma mutum ya aure, in aure ne, ko da an je gidan gunki ne, anna suka je gidan bautan gunkin su, ko an ba da sadaki da giya ne aka ɗaura aure, to in ya shiga musulunci ba sai in dai musuluncin ya, in dai auren ba muharrama ba ce, misali ya aure wata mace dai inganta ya aure ta, to ran da ya shiga musulunci in yana bukatan ci gaba da aure da ita, ita ma ta musulunta, to shikenan sai su ci gaba da auren su, ba za a sake ɗaura aure ba. Saboda kaga musulunci ya yarda da aure amma bai taɓa yarda da zina ba. Wato da mutum da misali makaddara wasu anna sun musulunta, suna auren muharramai, suna auren mata da yawa, sai aka samu wani yana da mata da yawan gaske ciki har da muharramansa, kuma matan nasu suna da yawa sun kai guda 20 misali. To sai a ce sai a duba dama muharramai sun fita ba su zama matansa ba automatikiya, sannan sai a ce mashi to sauran wanda za su zama matan naka muƙaddara sai aka samu 18 za su iya zama matansa a shari'a, sai a ce ɗibi huɗu, sauran sun ba'intu daga gare shi, sun tashi a matansa. Sauran hudun da ya zaɓa ɗin ba sai an sake ɗaura wani auren jahiliyan da ya yayi, ko ba lura ba. To amma 'ya'yan da ya haifa fada da waɗannan sauran mata 20 ɗin duk 'ya'yansu a musulunci, kuma za su yi gado. Amma ɗan zina a jahiliya to ɗan zina ne a musulunci, ko da su a wurinsu suna riskar da ɗan zina a matsayin ɗa, ba za mu riskar ba mu. Wannan wata magana ce daban na shigo da ita. Ina bayani shi ɗan Murjanata shi ɗan zina ne, ana ce uwarsa Murjana, ita ma cikin bagaya ɗin da aka sani, ita ma da ta ciki ta haifi ɗa aka sa masa suna wa Ubaidullah. To shi ma dai da ya girma sai aka ga ya kama da wanda ya ciki ɗin, shine Abu Sufyan. Saboda haka mutane sun san Abu Sufyan ya cikin. Don haka su kuma Banu Umayya duk ƴaƴan shegu ɗin nan na Abu Sufyan duk sun kwaso su, sun ba su gwamnoni, sun sa da zumunci da su. Da yana cikin abin da Imam Hussein ya rubuta ma Muawiya, a cikin yake cewa kai Muawiya wai mai haɗa kama da musulunci ne? Haka ke maganar musulunci. Ashe manzon Allah bai ce babu ɗa sai na shimfiɗa ba, amma kai ka sadar da zumunci da 'ya'yan zina. Don haka shi ɗan Murjanata shi ne gwamnan Basara a lokacin Muawiya. Da Yazidu yana neman mugu, aka ce wani mugu ne mara tausayi da zan kasan wannan ana buƙatar ma mugun ya zama shege wanda yake ba zai yi wata wajen yankan bayan Allah.
Saboda haka sai dama shi Yazidu bai cika baya ba, shi bai so zumuncin da ubansa yake sadawa dan yana ganin kaman akwai abin nan munafasa, kada wata rana dan zina ya zo ya gaji gidansu. Tun da shi ɗan sarki ne na sosai, uwarsa Kirista wadda babansa ya aura, to ba zai so a ce kuma wani ma da ya zo daga wani gida shi ma a riskar da shi gidan shi ma wata rana ya sarauta ba. Sai suka ce mashi Ubaidullah za ka haɗa masa Basra da Kufa, ya koma da headquarter Kufa. Sai ce sam, Ubaidullah wanda ake cewa ubansu ɗaya da mahaifinsa, kuma an san shi ɗan Ziyad ne, ba ɗan Abu Sufyan ba, ɗan Ziyad ne. Ya za a ce kuma yanzu shi ne zai ba shi wannan aiki? Sai suka ce masa to idan ka ga yanzu da babanka Muawiya zai zo ya umarce ka da wani umarni, za ka bi umarnin? Sai ya ce ƙwarai kuwa, da abin da babana ya ce mun yi zan yi. Wani magana da ke ga muku na takalidin iyaye, wani ma ya ce ainihin ko naman mutum ne in baban shi ya ba shi zai ci. To sai Yazid ya ce duk abin da Muawiya ya ce masa zai. To sai ne sai suka ɗauko takardar Muawiya suka nuna masa, ya ga rubutun Muawiya ne, ya gane hannun rubutunsa ne, hannunsa ne. Sai gashi ya ce in Kufa ta yi maka gardama, haɗa ta da ɗan Ubaidullah bin Ziyad. To shi dama yana ya tunda yake kasan ya san irin waɗannan abubuwan da za su biyo, ya san yan Kufa za su aika, to amma kuma dai ga maganin su, ya san kuma maganin su. Sai ce to me yasa kuka koyi min wannan? Sai yanzu suka ce ai komai yana da lokacin sa. Shi da ɗazu nake ce muku wasu yiyoyin sai lokacin da abin ya taso aka nuna musu. To shikenan sai ya sa a rubuta takarda zuwa Ubaidullah cewa an haɗa masa Kufa da Basara yanzu, kuma ya bar Basara ya koma Kufa da headquarters. Wato gwamnonin wayannan larduna biyu kenan aka bashi, jihohi kamar yadda mutanen mu suke cewa yanzu. To an haɗa mashi duka biyu, amma ya koma da headquarter ɗin can Kufa, don Kufa tana da haɗari. To ko da ya sami takarda sai tunanin a nan Basara ma akwai matsala, akwai magoya bayan Ali, akwai magoya bayan Husaini a nan. Cikinsu akwai wani malami sunansa Shuraik, Shuraik da Kaf, don akwai wani da sana'a a nan Kufa, akwai wani malami shi kuma sunansa Shuraik da Kha mai ɗigo. Shuraik da Shuraik akwai bambanci. To shi Shuraik magoyan bayan Imam Hussein, lokacin bai da lafiya, amma sai ya ce shi yana jin tsoron in ya tafi ya bar wannan dattijan zai haddasa wani abu a Basara ɗin. Saboda haka sai ya kira waɗannan da wayansu malaman da yake jin tsoron in suna da ra'ayin Imam Hussein, kuma in ya fita za su yi ƙarfi a Basara, sai ya ce duk su zo tare da su zai tafi Kufa ɗin, don suna nan tare da shi zai yana samu su ido, in ko ba shi nan mai yiwa su yi ƙarfi. Duk da Shuraik bai da lafiya, ya ce ai dole tare da shi za a tafi. Haka na aka ɗauke shi aka ɗora a doki, duk da bai da lafiya aka tafi da shi Kufa. Yayin shiga Kufa mutana kira haka siyasan yaudara wanda ɗabi'ansu ce. Dama duk ana tsammanin Imam Hussein zai zo Kufa, sai ya je da Roma cewa shi gashi nan zuwa, ya naɗa bakin rawani ya lulluɓe fuska, wa shine Imam Hussein. Duk mutanen su suka kanana da kai, wasu da baƙaƙen rauna, wai su ne jama'an Hussein. Suka shiga da daddare, ga duhun dare ga kuma rauna baƙaƙe. Jama'a ko aka yi jinji aka ana ce ai Imam Hussein ya shigo, masha Allah, ai barka da zuwa dan manzon Allah, barka da zuwa dan manzon Allah. Wanda suka wani fitowa da daddare ana ai ya shi ne, barka da zuwa dan manzon Allah. Sai ya danganta da fada, yasa aka kwankwasa ƙofa.
Labari ya riga ya iso, Imam Hussein ya shigo. Nu'man bin Bashir ya riƙo ta soro, ya ce don Allah ya kai ɗan manzo Allah ka kiyashe ni wannan masifa, don Allah kar ka zo ka a gidana, ka je wani gidan kuma za ka ja mani in ya ɗauka shi ma shi ne. Sannan sai Ubaidullah ya ce ba ku san shi, ya ce ba su san shi ba ne. Sai sannan ya yaye bakin rawanin da ya sa kudun na fuska, sai suka ga ashe shegen ne, ɗan gidansu ne, ɗan uwansu Banu Umayya. Suka ce a innahu ahul qaum, ɗan uwan mutanen ne fa, wato masarakan kenan. To da shi Ubaidullah bin Ziyad ya taɓa zama cikin jama'an Imam Ali, amma sai ya balle. Dun dama shege baya zama shi'a, ko yayi zai bari. Akwai wani mutum da ya bayyana ma Imam Ja'far Sadiq ya ce ina cikin magoya ba ku, ya ce to albishirinka da ɗibar wulada, kai ɗan halas ne, dun ba wanda ke bin al'amarin mu sai ɗan halas. A wannan maganan wani ya ji na taɓa yi, kace an sami wani amirin da'ira da ya yi tawayya, sai ta surutu, to wane da aka an ce shege ba shi'a, wane da ba shege ne, wane da ba shege ne, ya ta surutu irin wa'annan. To alhali abin da muka ce shege baya zama shi'a ne, ba mu ce duk wanda ba shi'a ba shege ne ba, haka muka ce ba. Ko haka muka ce? Yawa, in ka ga dai shi'a to dan halas, abin da muka ce muke, amma mu ce a nan ne kawai dan halas yake. Akwai yan halas da yawa ba shi'a ba, amma wanda ka gan shi shi'a to dan halas. To shi wannan mai magana da aka shafa shi ma shegen ne. Wannan ɗan tawaye na shi ma shegen ne. Sai da tawan gari suka ce to ai kai baka da uba, shi kila ya tsauka inda ya girma nan ne gidansu. To dan Murjanata sai ya shiga fada, ya miƙa ma Nu'man takarda, ya karɓi gado. Nu'man ya bar gari. Sannan ya kira wa'annan attajirai, ya karɓi mubaya'ansu. Sannan aka fara tunanin dabarorin da za a yi. Cikin jama'an fada har da Umar bin Sa'ad. Aka fara shawaran ya za a yi da Ibn Aqil da jama'an da suke tururuwa. A lokacin jama'a sun magoya bayan Imam Hussein a birnin Kufa sun kai mutum 50,000. Adadi ne mai yawa a wannan lokacin. Kuma shi Muslim bin Aqil ya riga ya rubuta ma Imam Hussein a Makka cewa ainihin komai yayi daidai, kana da magoya sama da 40,000 a garin nan, saboda ka iso in ka samu wannan takarda ta wasala. Imam Hussein a lokacin da aka fita tarwiya ranar 8 ga watan Zulhijja da akan fita mahajjata kan fita su kwana a Mina aka hanyar su ta Arfa, a rannan ya fita ya bar Makka. Dalili lokacin tawagan haji na sarki za su iso Zid, kuma yana ganin lallai wannan tawaga din tana iya zuwa da umarnin cewa a kashe shi, kuma baya son a shekar da jininsa a Makka don kar a haramta, kar a halasta harami da jininsa. Duk ba za su yi shayin kashe shi a haramin Makka ba. Saboda haka ya zama ranar da ake fita zuwa aikin haji, shi kuma a lokacin ya fita wannan birni mai tsarki bai hajin ba, wanda da zai samu ne da sai ya zauna ya haji ɗin. Ko ba komi a da can haji ai ba wani abu ne illa Arfa.
Kun ba wani abu ne Arfa ba illa a saurari addu'an Imam Hussein a ce amin. Duk mahajjata sukan je ne kawai su yi ta amini idan Imam Hussein yana addu'a. Wannan addu'a nasu fitacciya wanda ake ce ma addu'an Arfa din mai tsawo. To duk hajjujuwan da suka wuce baya, ai haji ba wani abu ne illa kawai ka je ka saurari Imam Hussein ne yana addu'a ka ce amin. Don zai miƙe ne yana addu'ansa, ba karanta yake a takarda ba, daga kansa yake fito. Jama'a ana kuka ana ɗaga hannu, sannan a yi ta amini, a saurari kuma jawabinsa. Arfa ke ana ba wani abu ba, Arfa kuma shine haji. Amma wannan shekaran ana gobe za a yi Arfa ɗin ya fita ya bar gari. A lokacin tafiya kamar yadda kuka sani, yakan zama ainihin akan kasa kunni sosai don a ji labari, don labari muhimmin abu ne. Duk lokacin da ka ga matafiyi, abin da kake so ka ji daga ina kake ne, ya faɗi inda me labarin wuri kaza ka ji. Da zarar an sake ganin ai ga wannan ma ya bullo daga a bincika daga ina ya bullo, akwai labari. Haka nan ana ta son a ji me ke faruwa, saboda su ne hanyar jin labaruka. Sai an zo da labari, ko wani a rubuto a kawo, ko kuma a haɗu da wani matafiyi ya zo ya ce shi ga abin da yayin da ya bar Kufa. Kamar akwai wanda ya gamu da Imam Hussein yake cewa to shi ya bar Kufa, daga Kufa ya kamo hanya zuwa haji. Ya ce to lallai na bar Kufa kan zukatan mutane na tare da kai, amma takubban su na tare da Banu Umayya, takubban su na tare da Banu Umayya, zukatan su kuma na tare da kai. Amma ni ban san yadda za a yi takobin mutum na tare da makiyinsa, zuciyarsa tana tare da masoyansa ba. Wannan wani irin mutum ne? Inda zuciyanka take ba ne kamata takobinka ya tafi ba? Da dukiyanka da ranka da komi, inda zuciyanka take ne za ka kai. To shi salon siyasan Banu Umayya na yaudara da hila, shi Ibn Aqil ya ta amfani da tursasawa da barazana, a kira wannan, a kira wannan, a kira wannan, a kira wannan, a kira na wa nake cewa Ibn Aqil, subhanallah, Ibn Ziyad nake so in ce. Salon siyasa irin na Banu Umayya wanda Ibn Ziyad yayi. Saboda haka aka ya ta ƙoƙarin yaudaran, ya kira wannan attajiri, ya kira wancan, kira wancan. Cikin abubuwan da Ibn Ziyad yayi, ana ce masa haka na da yake su lokacin da aka haife shi, kamar yadda aka haife Amr bin al-As, As ya ƙwace dan, daga baya aka ga su Abu Sufyan ya ce na sani ya fi hulɗa da ita. A ƙarshe dai kuma aka ba da As ya ƙurin ja su ya ƙwace. Sannan sai aka ga ɗaya ya kama da Abu Sufyan, sannan aka san cewa ashe na Abu Sufyan. To haka ma ɗan Murjanata shi ma Ziyad ya karɓa. To amma da ya girma aka ga ya kama da wanda da ruwansa aka yi shi. Saboda kamar zan ce na Abu Sufyan. Cikin abin da Ibn Ziyad ko Ibn Murjanata ya fi dacewa da ce mishi dan wajen uwarsa yayi, har da cewa yanzu yadda za a yi a samu waɗansu mutane su shiga kamar mutanen Husaini, sai su je gari gari da ke kewayen Kufa su nuna su suna sun zo karɓar mu baya ga Husaini, su mutanen Husaini, amma sojojinsa ne, mayakansa ya kira ya sa su haka nan su kamar su mutanen Imam Husaini. In sun je sai ce to idan mutane suka ƙi yin mubaya'a din, to ku kashe wasu, amma kar ku kashe da yawa, a dan kashe wasu kaɗan.
Wanda duk ya ƙi mubaya'a a sare mishi wuya. Kaga wanda ya ƙi mubaya'a ga Imam Hussein ya nufin nasuwa ne kenan shi. Yawa, amma yake a kashe, amma yake a makar a kashe da dan kashe dan kaɗan. Don a ga ka san aka kashe wasu daga ciki, kaga saura inda gaske suna tare da mu Umayya za su ce sai dai ku kashe, muna nan da Umayyawa. In kuma masu tsoro ne za su ce tututu shikenan mun yi ma Husaini din mu baya. Kaga ya ce in muka yaka za mu san su wane ne namu tsintsa. To haka nan aka je unguwa unguwa ana cewa to ga su ga mu ne mutanen Husaini, mun zo mu karɓi baya an sani. In wani ce Husaini me ya haɗa mu da Husaini, mu ba muna ta sai fyam a felle mu, fyam a felle mu shuya, a ce wai zai ba zai bi Husainin ba, ya ce a to dama mu mutane fyam a felle wani wuya, a ga sauran ko za su ce mun bi. In an samu sun bi sai a ce to a tattake su matsorata. In wasu suka ce to sai dai ko kashe muna, mu ba za mu bi Husaini ba. Don akwai Yahudawan da suka ce sai dai aka kashe su, su ba su kaunan Husaini, ba su kaunan Ali, ba su kaunan Ali sam sam har abada, kuma ba su sabbin Husaini ba. To an kashe kuma wayansu Yahudawa daga cikin su, sannan aka ce wayannan namu ne Yahudawan, tun da kaga ko da aka kashe wasu sun je su ba su kaunan Ali sai dai su mutu, saboda Husaini dan Ali ne, su kuma ba su kaunan Ali, duk sun karanta bayanin shi a littafin su cikin At-Taura. Saboda haka an san Yahudu na nan da biyayyansu. To kuma da su kuma attajirai, to shikenan ya kasuwa, to ai to shikenan ai ba wani damuwa, in dai kun ba da haɗin kai ai ba za mu kwashe muku raƙuman ba, gonakin mu ba kuma ba za ku kwashe ba, ba za mu kwashe gonakin ku, gidajen ku ba za mu rusa ba, ai ba komai. To kaga ya kenan attajiri ya ji za a rusa gida, za a ƙwace gona, raƙuma za a ƙwace, mai ka gani? A ce to ai ba komai, tun da ku ne attajiran gari ai ba damuwa, za mu ƙyale ku ne, ai ba za mu ba wani damuwa, ku ci gaba da ce kasuwa tana ta tafiya lafiya lau, ko ai shikenan ba komai, ba za mu ƙwace gonan ba ai. Kuma har yanzu ba mu fara cire kawo kan attajirai ba tukuna. To ai kaga attajiri zai ce to ba, sannan zuwa can sai a ce to za ku yi mubaya ga sarkin musulmi din, Amirul Mu'minin Yazidu. Ka zama mai za su yi a daidai lokaci, kaji an ce ba a fara yanka attajirai ba tukuna. Kaga wato kenan in ka ce ba za ka yi mubaya ba za a fara kenan, sai su miƙa hannu. Ta haka nan har waɗanda suka aika da takardunsu zuwa Imam Hussein da wanda suka miƙa hannunsu zuwa Muslim bin Aqil, sai suna komawa ɓangaren fada. To da yake nan inda maku wannan labari ne wanda yake an riga an saba jin shi, kuma dai yana da kyau daidai wani lokacin a tunatar da mutane dangane da abin da ya faru, amma ba zai yiwu mu ɗauko labari tiryan tiryan irin wannan har mu kammala ba. Yawa ko a komai a shekarun baya mukan ɗauko dogon bayani irin wannan mu kwana 10 muna yi, sai ya zama dai ƙarshe rana ta 10 ma dai rane ne muka je ga waƙen Ashura ne. Ni ko waƙen Ashuran kawai nake so in je gare ta, in tsallake muku dogon dogon bayani. Haka nan Ibn Ziyad ya samu ya sassamo mutane, ya dawo da mutane daga rakiyan Muslim bin Aqil. Sannan sai da ya ga ya fara samun mutane da suke da ƙarfi ƙarfafa tukunna, ban ce muku jama'a sauran jama'a ba na gari ba. Sannan yana da waɗanda yanzu zai aiki da su wajen tursa samun mutanen gari, tunda ya sami da attajirai da wasu manyan gari. Yanzu zai fara kama waɗanda suke tare da Muslim bin Aqil. Saboda haka lokacin shi Shuraik, wannan malami maras lafiya da ya zo da shi daga Basra, ya fara tunanin cewa to sharrin mutanen mutumin nan ba za a aminta mashi ba. Shi yana ganin A kashe shi ne tun kafin ya barna. Saboda ka yace Muslim bin Aqil, zan sa aika cewa ciwo na ya tsanani, in na zo ya in ya zo yanzu ya zo gaishe ni, na san zai zo ya gaishe ni, in ya zo gaishe ni sai ka bille mishi waya, zan maka ishara, in na ce a kawo min ruwa in sha, to kawai sai ka fito ka fille masa wuya. To ko sai aka aika jikin Shuraik fa baya ya tsanani, sai dan Murjana ta je gaishe shi a gidan Hani. To shi kun Musulmi yana gida, kun Musulmi jarumi ne, jarumin gaske ne kuma ƙarfa. Kun san lokacin a zamanin da aka nuna wato in mutum ya zama jarun taka kuma da kuma ƙarfi, akan gwada yadda yakan yi, yadda yake da ƙarfi. An ce Musulmi na kira yakan ɗauki mutum ya wurga shi ta bayan katanga. Ka san ko da dutse ne ka ɗauka ka wurga sama ta ya tsallake katanga, ka san ba ƙaramin ƙarfi kake da. To mutum zai iya ɗaukan mutum kammalallen mutum, in ana yaƙi zai ɗauki mutum kawai ya wurga shi kawai, sai dai tsince shi in yin da sauran raguwar rai ya tsince shi a bayan katanga. Ko ya ɗauki mutum ya zama tamkar sanda ya rabke waɗansu da shi. Saboda haka in ya zo yi masa shara ɗaya sai dai kansa kawai, in kuma raba shi inda daga tsakiyar ka ne sai dai ya raba shi biyu, in zai datsa shi biyu ne a tsaye zai iya, in kuma ya zo fyam zai kawar da kansa. Kuma wani ya ce zai tare shi da takobi, to dai shi ma sai dai a share duk da su. Ƙarfan mutum ne jarumi. To zuwa can ko Shuraik ya fara ba da alama, ya ce ina jin kishi, ku bani ruwa, ku bani ruwa, ku bani ruwa. Har wata mata ta ji yana ta cewa a bani ruwa, ta ɗauka me yasa har yanzu ba a kai mishi ruwa, ta ɗauko ruwa sai ta ga Musulmi da takobi. To har ma aka ce shi Shuraik da ya ga dai ba a kawo ruwan ba, to da ta ga Shuraik Musulmi da takobi ta san ma'anan ruwan, ta gane cewa lalle ashe ba ana nufin zai sha ruwa ba. Har yana cewa ka asul manun usquni. To lokacin ne Ibn Ziyad ya fara bai firgita, ya ce ku shayar da ni gidauniyar mutuwa. Sai wani gidauniyar mutuwa. To sai an jima sai dan Murjana ta tashi zumbure. To bayan da ya tafi sai ga Musulmi ya dawo. Shi mai faru ne? Na ce shiru ka zo ka fille mishi waya. Sai ce abu biyu su kana ni. Na farko gidan Hani ne, kuma na san ba zai so a kashe wannan mutumin a gidansa. Na biyu kuma na tuna da hadisin manzo Allah da yake cewa al-imanu qaidul fatak fala yaftuku mu'min. Imani tarnaƙin yaudara kenan, fatako tarnaƙin yaudara. Mumini baya yaudara. Ma'anan yaudara fatak ba kawai yaudara kowane iri bane, ka yaudar mutum ka kashe shi shine fatak. Ana amfani da fatak a hasatan a amintar da mutum ne a kashe shi shine fatak. Fatku ba shine kawai a yaudar mutum a wani abu ba, a yaudare shi a matsayin a bashi aminci, sannan kuma yana cikin amincin sai a kashe shi. Wanda yake manzala ya ce to imani tarnaƙin wannan ne, ba fala al-imanu qaidul fatak fala yaftiku mu'min. Imani tarnaƙin ka yaudar mutum ne kai shi, mumini ba yin haka. Sai ga cewa to kaga wannan tarbiya ta gidan manzon Allah ke, tarbiya ta Ahlul Bait ke, wanda ko mene za su aikata suna yi ne bisa qiyam ilahi, qiyam ilahiya, wanda yake wannan tarbiya ce wanda aka aiko annabi da ita. Ba tunanin wannan makina ne in kashe shi kawai ba, a'a, in kashe shi bisa wanda zan kashe shi bisa ka'ida ne. Saboda haka ba zai yiwu in zo in ba wannan mutumin ya zo ziyartar ka ne kuma in zo in kashe shi ba. In ban da ka musulmi cikin gajeren lokaci sai ma ya sa takobi in ya zo ya murɗa kan kawai ɗan Murjana kawai sai a ji raƙas. Amma bai haka nan ba. To.
Shi Shuraih ya ce amma lallai in ma ka ce inda ka kashe shi wallahi ba mu da ma mumini ka kashe ba, ka kashe kafirun fajirun fasiqun, haka ya ce. Ai da ka kashe shi ba mumini ne ba shi, da ka kashe kafirun fajirun fasiq. Amma shi Ibn Aqil yana ganin akwai ka'ida, ba haka ake kashe mutum. To bayan da ya fita ne kuma sai a ce akwai ɗan rahoto a gida. Dama shi cikin siyasan ɗan Murjana ta dama irin wannan siyasan akwai 'yan rahotanni wanda za a dasa a ko'ina. Saboda haka suna da abin da ake ce mai ido, akwai idon su a nan. Akwai wani mutumin da suka dasa a wurin, wai shi Mu'aqqil, wanda ainihin ya zo a matsayin shi ma mabiyin Imam Hussein, har ma yana kawo nafaka, yana kawo infaki fi sabilillah. Nan ko ɗan Murjana ta ya bashi. Saboda haka shi sai ya je faɗa ma ɗan Murjana ta lallai wannan shan ruwan da ka ji an ce a kawo ruwan, ai kai ne za a kashe, Musulun ɗin ne ya fito ya kashe ka, amma sai bai kashe ka ba, ka ji abin da ya ce. Amma kaga da ɗan Murjana ta mutum ne, ai da sai tunanin to lallai an mishi rangwame ko, tunda da an za a iya kashe shi, amma sai ba a kashe shi ba. Amma mai yayi sai aika aka kamo Hani bin Urwa, ya ce masa to kai kuma yanzu a matsayinka na dattijan gari, babban mutum, kuma irin cin amanan mu da za ka yi kenan. Ya ce wani irin cin amana? Sai ya ce labari ya zo mini cewa a gidanka akwai Muslim bin Aqil. Ya ce gidana? Ya ce a lalle ba shi a gidana. Sai ya kira Mu'aqqil, ya ce ka san wannan? Ya duba ya ga Mu'aqqil, ya ga wani ashe na faɗa ne, shi bai sani ba. Da ya san kuma su sun aminta mashi yana zuwa, sannan ya san cewa to lalle ashe wannan idon sarki ne a cikinsu. To sannan sai Hani ya ce eh to lalle ban ƙarya ba da nake maka gida ba nawa ba ne, lalle gida ba nawa ba ne, gida na Allah ne. Saboda haka kuma shi kuma bako ne fi sabilillah, saboda haka ya sauka gida. To nan fa yasa aka daddaki Hani, shi ma aka yi masa jina-jina, aka kulle shi a wani ɗaki a cikin fada. Sannan ya shiga neman Ibn Aqil. Lokacin da ba a ga Hani ba, mutanen su suka Muzhij, tun da ke har yanzu akwai irin wannan tasirin wannan gida-gida ɗin nan a cikin Larabawa. Kabilan Muzhij an santa tun a lokacin jahiliya, suna da kaushi sosai Muzhijawa a jahiliyarsu. To shi kuma Hani bin Urwa ba Muzhiji ne. Sai shi Hani yana tunanin cewa lalle in har Muzhij suka ji labari abin da aka yi masa, lalle ba su za su zo su kashe Ibn Murjanata. Da ba a ga Hani ba, shuru shuru Muzhij suka tattaro, suka shiga kiran ya Mansur. Shi'ar, abin da suka ce ma shi'ar, wato akan yi wani ba da wani alama na in ka ji ka fito da shirin yaki. To dama sun riga sun baza a tsakanin sun kaji an ce ya Mansur, ainihin ka fito da takobi ready kawai. Mutanen suka fito, Muslim bin Aqil ya jagorance su, suka je suka kewaye fadan ɗan Murjanat, suka ce ina Hani, mun ji shiru, ka aika ya zo. Don kafin ya je ya ce baya ko so ya je waje, ya ce ai shi wai su suka ce wai ba ai ya aiko da abin ne, yana son ya ganka ne ya gana da kai akan wani abu. Wace anya mutumin nan ba za a amince mishi ba. Suka ce ai ba komai ba, wannan dai yana son ya ganka ne, akwai wani muhimmin abu ne da ya taso wanda kuma sai ku manyan gari ku wanda ya ku ba da shawara. To shikenan Hani dai ya tafi, har yana cewa a hanya na cewa kuma yasa min ne zan je gidan wannan sarki, amma dai ya masa abin da ya masa. To.
Muslim bin Aqil ya jagoranci mutane, aka ce sun kai 50,000. Wannan yana karanta wannan littafin sunna ne, Ibn Asir. Ibn Asir mai taƙiƙin sa ƙasa yana cewa ya rubuta yake kai ina ma wa'annan mutane 50,000 ɗin nan kowa ya ɗauko itace guda ɗaya a babbaka fadan duk a huta da masifan da wannan mummunan halitta ya aikata. To amma komai yana da ƙa'ida, komai yana da ƙa'ida, komai yana da ƙa'ida, kuma lallai ƙa'idan ake bi. Ku lura da inda Imam Ali yake cewa ya banu Abdul Muttalib, kada ku gamu da Allah alhali akwai jinin wani a hannunku, kar ku kashe wani sai mutum ɗaya wanda ya kashe ne, innama nafsu bin nafs. Ba a ce ainihin hawarijawa ne suka kashe Imam Ali aka bi hawarijawa ana kashewa ba, san ba ya kan ba harijiyan guda ɗaya da ya kisa shi kaɗai aka kashe, an gama, annafs bin nafs. Haka kuma kaka kamar yadda Muslim bin Aqil yake da ya tuna da wannan, ai imani tarnaƙin yaudara ne, ya zaka amintar da mutum ka kashe shi? Ba a samun mutum amintansa kawai a kashe shi. Saboda haka wannan tunanin mai wannan taqiq din Ibn Asir yake ce ma ina ma sun zo da kaga itace 50,000 kenan, ka san itace guda 50,000 ko aka za a barbale fadan ma duk a huta. To amma dai kuma in an yi haka na an bi ka'idan addini, ba bi ka'idan addini ba. So ba za ka bauta wa Allah da saba masa ba. In kana neman yardan Allah za ka bauta wa Allah ne da abin da ya umarce ka, ba za ka taɓa bauta masa da abin da ya hana ka ba. A bautan Allah da abin da ya hana. Komin tawilin da ka yi akan cewa yana da kyau, alal misali ba a yin sata a yi sadaka. Ko da malaman Kaduna sun ce sata daban sadaka daban, kar ka damu da su, ba shari'a ne ba wannan, ra'ayi ne, kuma ba son rai ne ba, addini saukar da shi aka yi. Ba a sata a yi sadaka a sami lada, ba a sata a jihaji a sami lada. Ba a bautan Allah da saban Allah, ba zai yiwu ba. Ba a neman yardan Allah da saba masa. Saboda in ka yi wani aiki da kake ganin mai kyau ne ta hanyar da Allah ya hana ka, me za ka samu? Yardan Allah ko fushinsa? Fushin Allah za ka samu, wa iyazu billah. Inda muka bambanta kenan, muna da ka'ida. To shi Ubaidullah da ya ga an kewaye gidansa, shi kuma Hani ya ji hayaniyar mutane ce yawa, ya san Muzhij ba za su ƙyale ba, za su zo su ƙwace shi. Ya rasa yadda zai yi, ya sami su Umar bin Sa'ad da Shuraih alƙali, duk kama akwai nake ce maku Shuraih wancan malamin, Shuraih da kaulasa, wannan kuma Shuraih da ha mai ɗigo mai ruwa. Shi Shuraih alƙali ne, shi ne mutanen sukan sa sunan su ce Sharehu, amma Shuraih ne tasgir. To sai ya tura su wa'annan su Hani bin Urwa, dama su iya ba Hani bin wannan Umar bin Sa'ad ba su iya amince mai Umar bin Sa'ad ba don malamin fada ne, amma suna girmama Shuraih alƙali, ana girmama shi. Sai Shuraih suka zo suka yi ta magana, suka hau kan katangan sauran fada, ƙofar fada, suna ci musu ana tattaunawa ne, al'amari muhimmi ne yake tafe, yake biye da mutane, al'amari ne muhimmi ya taso. Saboda haka sarki ya ga cewa dole ne ya kira dattawa ya tattauna da su. Shine ba mun gama ba ne, suka ce inda gaske ne ya za ka yi wanda tattaunawa ne kwana uku ba mu gan shi ba. Suka ce to ai shi sarki ana iya hidiman fada na iya ɗaukan mutane kwanaki, mu nan duk muna nan fadan ba mu fita ba ai. Suka ce inda gaske ne kamar yadda kuka zo kuke magana da mu, shi ya fito shi ma mu gan shi mana. Suka ce haba, in ji Shirai, haba jama'a, yanzu da wannan farin geman nawa zan yi ƙarya? In haura 70 ina muku ƙarya?
Aba jama'a, yanzu in faɗi magana ba ku yi da sun kai su da gaskiya ne, wannan dattijan ba zai karya ba. To malamin fada ke shi Shuraih a da ce mutumin kirki ne, amma dai kuma shiga fadan, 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 amma dai kuma